Samu na ji kamshin cire ɗan wake.
Mai gida, kaga kanwata nan wacce nake ta ɗoki kullum. Ai na baka labarin ta yau Allah ya yi nufi ta bullo. Ina yini?
Lafiya ‘yan mata, ya gida, ya zuwa makaranta? Na yi sawu bakwai a garin kwalla bisa zan ga kyakkyawa ba. Dankali rabbu sarkin kyauta, kai ka gane karatun kurma. Da fa nan kaman barbela, yanzu duba ta yanda ta girma. Kallon da na na farko fa na ganta saura kaɗan in buge in suma. Har fara mai fararen yatsu ta shimfiɗa ma farar taburma. Yanzu wannan farar yarinyar da a ce ita take aure na. Ko darin to sai na bar ƙauye dan ba za ta yi kalar dambu ba. Gaskiya gidan ku duk kyawawa ne, ke kaɗai ce zubin bututu. Wannan yawa da duk ya taɓe ta aiko ya samu rumfar hutu.
Mai gida, me kake cewa ne? Na ji tamkar kana sambatu.
Ja na ce kar ki bar ta a rana, kin ga yau ɗin ana yin zafi. Yau jakarta ki kai ta tiraka ta, sannan sai ki jawo murfi. Kai mata ruwa ki bar ta ta huta, kila ba ta ki yin barci ba. Wai ya batun zuwa barkatun ki, kin ga yau ɗin ana yin rana. Ƙara ki hanzari ba ki bulla, kar ki zauna kina kallo na.
Mai gida, kai ka ce fa ba za ni ba ne da har na shirin kayana.
A'a, ai yanzu dole barki, ba ni son ki ta jin haushi na. Shi zumunci kafa ya fi ƙauna, je biki ko na taron suna. Wanda dai zai raba ka da dangi ai ko ya ɗauki ba daidai ba. Daga nan ki zarce gidan Malam Bulaki ta gaishe su kafin in zo. Alisa gidan Sarkin Fawa, in an yi yanka ki fanso to. Daga nan ki garza yagun Hajiya ce na ga saƙon ta kaya ya zo.
Ni fa mai gida ban gane ba, kwikwiyo na hararan kan sati 5 ina ban ka bar ni da je na anguwa kai mun kozo. Gashi yau kai kake tura ni ban gane masa akan kosai ba.
To yau in ba za ki barkatan nan ba ki surfate ya bakwai ta yi laushi. Dan kin gane ina bin ki a sannu cikin lumana ina rarrashi.
To ba uwar ina zan ƙyale ta, ai ruwa bai barin garwashi. Anguwar ma mu je ta raka ni lafiya martabar numfashi.
Yanda ta iso cikin gajiyan nan dan rashin tausayin ki da kishi, yarinya ke ki faɗa taraka ko ta windo ba ƙyale kowa.